Allah ka kawo mana sauƙi ga wanga al'amari, saboda wato mutane da dama sun yi ta ƙorafi, kuma ai ta kama da wuta muna kashewa, mu mazamna wurin muke, kuma mahiya wani ba ba Allah za ga ta tashi ko da safe ko da marici.
A ita musiba duk lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya kawo ta, babban abin da ake so shi mai da al'amari ne wurin Ubangiji.
Allah ya jarabce jihar Sokoto da samun gobarar da aka yi a babbar kasuwar jihar Sokoto a wannan watan na Ramadana a shekara ta 2024. Wasu 'yan kasuwa da muka zanta da su, waɗanda ibtila'in ya faru da su da ma waɗanda ibtila'in bai faru da su ba, sun bayyana abin da suke gani shine musabbabin faruwar wannan wutar. Sai dai har yanzu babu tabbacin cewar ga abin da ya kawo wannan wutar. Shirin Ina Muka Dosa da kan zo muku a tashar Amhal TV ya kawo muku rahotanni na musamman akan wannan gobarar.
Jama'a, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa a tashar Amhab TV. Aisha M. Bello tare da Nuhu Abubakar Dambuwa. Ga yadda shirin ya kasance tare da Nuhu Abubakar Dambuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. To wannan wata sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle wuta dai kan gata nan an yi wuta, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya jarabce mu da wani al'amari, mun tashi da shi da dawowa sallar subha tun Allah ya jarabce mu ga wuta. To cikin ikon Allah dai mu dai Allah bai sa mun kai hasara ba, amma dai babu daɗi tunda mutum ko ya kwashe kayayyaki ne ya kai sonori ya aje, amma ko shi ba ƙaramin tashin hankali na ba. To alhamdulillah dai mu dai ba mai hasara ba, amma dai kayayyakin mun ɗauke su nan mun kai su mun aje. Amma akwai mutane da yawa wanda sun kai hasara zai yawa wanda maƙotan mu tare da su muke kuma. Eh to da yake su gaskiya sharar tana bayan suna bayan sharar na shagunan nasu wanda sun kai hasara, kuma wutar da ta taso sai ta kama yamma. To kaga kenan tunda ta yamma lerorin ɗauka suka suna hawa kwanna da sauransu. To don haka shi a dalilin da yasa shagunan nasu sun haɗuka sun ka ƙone, kuma haka sai ta tsallaka ta faɗa hawa na 'yan mashin su ma ka dai gani da irin ka irin hasarar da sun ka tafka ba ya ƙarama hasara ba. Kuma wanga al'amari magana ta gaskiya akwai sakaci ciki nai, sakaci na kuma sakacin ma na gwamnatin jiha ita ta adda wanga sakacin, saboda an kai mata kwamfilin ba ɗaya ba biyu ba, ko kai kanka kun sha tafowa kuna ɗaukar rahoto kuna junawa, babu wani duk wanda adda haƙƙin share ga ya tafi ga share ga ya tafi ya gata, amma babu wanda matakin da an ka ɗauka a kanta. To don haka kenan gaskiya akwai sakaci ga wanga al'amari. Kira guda yanzu da muke daga hukuma illa a to a kwashe shara ta, an kwashe ta kuma a hana zuba ta, a sai a bi ɗauri inda za a ba al'umma su kama shara. Ina dai yanzu shaguna sun cimma wurin, inda ko shaguna sun cimma wurin ba magana a kama zuba shara ga wuri inda aka sana'a masana'anta ga aiki ma na hankali, in an ka auna ma ga ma'auni na hankali bai kamata a ce inda al'umma ka rayuwa suna kasuwanci suna abin da suka ci ba a ce ana zuba shara wannan wurin. Kira guda muke da shi ga mahukunta da su hana zuba shara wurin an kwashe ta yanzu. Tun yanzu dai ba mai bar mu shara, ba mai bar mu ga shara, dole sai an kwashe ta. A kwashe ta a hana zuba ta.
Wallahi babu abin da za mu ci sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanga wani ibtila'i na na daban wanda Allah ya kawo mu wa'anga mutane, kuma babu abin da za a yi sai dai addu'a. Ta riga ta faru. To kiran da za mu yi na hukuma ɗaukar matakin gaggawa waɗanda adda hannu cikin wagga lalura na kwashe share ga da sauransu. Muna kira su dubi girman Allah su so su kwashe share. Saboda an dai korafi, an yi korafi, an yi korafi ba ɗaya ba biyu ba game da wagga lalura, amma abu ya ci tura. Kaga yanzu inda ta kai ga mutane. Yanzu Allah ɗaya sai aka wanda ɗan abin da aka gare shi shikenan ya rasa shi. Akwai wanda wallahi abin da ya ƙone ba ma nashi na ba, an ruwa na yaka ya juya ta ya samu abin da ya ce ci da iyali. Yanzu ya koma zaune. Mi asanadi a share asanadi an kira gwamnati ta kwashe ta ki kwashe. Korafi kai ba ma guda ba. Korafi Allah ɗaya sai a kaso duk wani mai iko da share ga ko kuma mai hannun kwashe share ga babu wanda bai to ya gane ta ba, amma babu wani bayani har yanzu shiru kaka ji, babu wani bayani na kwasa share ga da an.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, wato dangane da wagga wuta sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kawo mana sauƙi ga wanga al'amari. Saboda wato mutane da dama sun yi ta ƙorafi, kuma ai ta kama da wuta muna kashewa, mu mazamna wurin muke, kuma mahiya wani ba ba Allah za ga ta tashi ko da safe ko da marici. Wanda ya ce wani ya sa ta ƙarya shi kai, ƙarya shi kai, Allah ɗaya san wani abin nan shi. Don haka muna kira ga gwamnati don Allah ta yo gaugawa ta agaza mu waɗanda abin nan ya shafa, sannan a kwashe shara, saboda shara in ta yi yawa dole a samu miyagun iskoki ciki.
Babu ni babu la sai tashi. Don haka muna kira ga gwamnati wagga mai adalci, kuma Allah ya sa mata albarka shi kare ta. Allah shi wa Ahmadu jagora. Don Allah, don Allah, don girman Allah, shi dibi 'yan kasuwa da idon rahama, da kwashe sharar ga da gyaran kasuwa. Don Allah shi kama, don Allah shi kama. Wallahi abin babu daɗi, abin babu daɗi. Yanzu mutane sun yi hasara, an sha ƙorafi. Mun yi hira da 'yan jaridu, mun yi da kowaɗanne, wallahi mun faɗa musu. Batun kwashe shara cewa sai an buɗe wata hanya, magana banza ta. Don yanzu ga motoci sun shigo, ruwan an ka taɓa mutu nan ma da suka shigo da tashi hankali, moto ruwan an ka taɓa. Don haka ana so a sa ma gwamnati baƙin jini a ce sai ta kare ruwan wani. Don Allah ka ta yi a biwa da za a yi a kwashe ta. Yanzu ga motoci kashe wuta sun shigo, ruwan kowa ba a taɓa ba. Don haka muna faɗa musu gaskiya, su ji tsoron Allah, su waɗanda ka zuwa suna wa gwamnati jawa sai an kare ruhuna. Mu mun yi asara cikin wutar ga wallahi. Ga komi ban ɗauka ba, komi wallahi ban ɗauka ba, don ban ji labari ta ba sai ƙarfe 8 zani abin ga masallaci a wurin jirgin tamsiri aka ci ga wuta can ta kama ko ne to wallahi komi ba murus. Don haka na san gwamnati ba ta iya biya na, sai dai Allah shi biya ni, kuma shi biya duk wanda ya samu wa matsala. Amma don Allah ta yi hamzarta to ta kwashe abubuwan ga, kuma a yi taimako inda ya dace. Allah ya sauwaka, na gode.
Malam Abdulkadir Jelani Abbas Ƙofar Atiku, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na jihar Sokoto, wanda ya halarci wurin ya kuma isar da saƙon jajensa akan wannan gobarar da ta riga ta faru. Ya kuma yi kiranye ga gwamnatin jihar Sokoto da ta taimaka domin kwashe wannan sharar, wadda wasu ke gani ita ce musabbabin yin wannan wutar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. Bisa ga haƙiƙani, bayan wayewar gari na samu labarin wannan gobara da ta faru a wannan ɓangare na kasuwar Sokoto. Kuma alhamdulillahi, Allah ya bani dama na samu zuwa na ga abubuwan da ya faru. Bisa ga haƙiƙanin gaskiya, 'yan uwa waɗanda al'amarin ya shafa an yi hasara sosai da gaske. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala da ya mai san musu da mafificin alkhairi, kuma ya ba su haƙuri, ya ba su dangana, ya mai san musu da mafificin alkhairi, ya saka musu da alkhairi. Ita musiba duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ta, babban abin da ake so shi mai da al'amari ne wurin Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu abin da ke samun mumini na kowace irin musiba, kowace iri ta, face sai ta zama alkhairi gare shi. To abin da ake so ya zama mumini ya mai da al'amari ga Allah, ya ɗauki Allah ya turo mishi. To ta haka nan ne zai samu ladan musiban nan, kuma ya samu lada ta alkawarin Ubangiji na mai san mishi da alkhairi da kuma ba shi lada. Allah na cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Waɗanda suka yi haƙuri akan musibar da Allah ya turo musu suka jure, to Allah zai cika musu ma'auninsu ba tare da lissafi ba. Ina amfani da wannan dama in wa dukkanin 'yan uwanmu 'yan kasuwa waɗanda al'amarin nan ya shafa da ma waɗanda bai shafa ba, da dukkanin jama'an musulmi jaje akan wannan al'amari da ya faru. Allah ya mai da alkhairi. Kuma ina amfani da wannan dama a musamman shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Sokoto da kuma shugaban 'yan kasuwa gabaki ɗaya na jihar Sokoto da kuma mai girma gwamnan jihar Sokoto da gwamnati ne, muna musu jaje akan wannan al'amari da ya faru. Allah ya mai da alkhairi. Kuma muna jaje ga fada ta alfarma mai sarkin musulmi. Allah ya muna musu jaje akan wannan. Ubangiji Allah ya sauwaka, Allah ya mai da alkhairi. To kamar yadda mutane ka faɗi, tunda ni gaskiya ban gani ba kuma ban sani ba, ana cewa kamar shara ce ta taru ta yi yawa, wanda ita ta ruru ta ruru har ta kai ga cikin dare ta tashi har ta ya zama sanadi na faruwar wannan. Wannan dama ita shara kamar yadda aka sani ta tattara abubuwa da yawa. Na farko dai ga tare muhalli da gurɓata shi, sannan da kuma gurɓatar yanayi na shaƙinta da ake yi duk inda take, sannan da kuma irin wannan, don saboda duk lokacin da ta yi zahi ƙasa ko ba a ƙyasta wuta ba to ruruwa za ta yi. To domin kauce ma ire-ire waɗannan abubuwa, duk ire-iren wuraren da ya kamata bai kamata a ce an zube shara ba, musamman irin kasuwa, Da wuraren muhalli na jama'a haka, to kamata ya da an tara, to gaskiya a yi ƙoƙari a kwashi, musamman a ce cikin kasuwa a ce akwai shara. Wannan gaskiya ba abu ne wanda ya kamata ba. Da fatan gwamnati za ta yi dibi ga irin wannan yanayi, a san irin matakin da ya kamata a ɗauka da kuma tsara hanyoyi na shigowar motoci masu kashin gobara, don an ce akwai wannan matsalar. Da fata Allah Subhanahu wataala ya sa a yi muwafaka.
A gaida Nuhu Abubakar Dambuwa, a nan za mu dakata sai shiri na gaba domin jin irin tsarabar da muka yi muku. Aisha M. Bello tare da Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Anhar TV, YouTube channel da Facebook muke muku fata alkhairi.